Binciken likitoci da suka yi wa Cristiano Ronaldo ya yi nuni da cewa ɗan wasan ya samu rauni a gaɓoɓin ƙafarsa, wanda hakan zai hana shi buga wasu wasanni na ƙungiyar Al Nassr da za ta buga a nan gaba, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. A wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta nemi ƙulla yarjejeniya da Declan Rice a ƙarshen kakar wasa ta bana ba, kamar yadda ɗan wasan tsakiyar ya bayyana cewa ya yanke shawarar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a ƙarshen kakar wasa ta bana domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji El National. A wani labarin kuma ya bayyana cewa Jose Mourinho yana sha'awar komawa gasar Premier League ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, sakamakon rashin samun isassun kuɗaɗe daga mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, in ji Mail. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin gabatar da wani ingantaccen tayi a kan Moises Caicedo bayan da ƙungiyar Brighton ta ƙi amincewa da tayinta na Euro miliyan 60 kan ɗan wasan mai shekaru 21, wanda ya ce yana son ya bar ƙungiyar ta Brighton domin komawa Gunners, kamar yadda Telegraph ta bayyana. A wani labari kuma ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Ceballos ya ƙi amincewa da wasu ƙungiyoyin Premier League a tayin da suka yi masa. Kuma ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Sifaniya yana son ya sabunta kwantiraginsa da Real Madrid ne, a cewar jaridar Marca. A wani labarin kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ba ta shirin sabunta aron Romelu Lukaku mai shekaru 29, sai dai idan abubuwa sun inganta ga ɗan wasan kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Lukaku dai zai koma filin wasa na Stamford Bridge ne a ranar 30 ga watan Yuni. Chelsea ta siyi ɗan wasan gaban na Belgium akan euro miliyan 113 a shekarar 2021 daga Inter. A wata tattaunawa da aka yi da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Mikel Arteta, ya bayyana cewa gaskiya ne cewa Thomas Partey babban ɗan wasa ne mai matuƙar tasiri a ƙungiyar, tare da kyakkyawan aiki da kuma zama muhimmin ɗan wasa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a dukkan wasa. Wani rahoto da yake fitowa da zafi-zafinsa ya bayyana cewa Chelsea na shirin ƙaddamar da sabon tayin ɗaukar ɗan wasa Enzo Fernandez daga Benfica, tare da yiwuwar bayar da wasu 'yan wasa domin ganin ta cimma yarjejeniyar siyar ɗan wasan na ƙasar Argentina, in ji Daily Express. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana tsohon ɗan wasan Manchester City Edin Dzeko da tsohon ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain Mauro Icardi a matsayin 'yan wasan da zai ɗauka domin ƙarfafa ƙungiyarsa. A cewar jaridar El National, Ancelotti yana son ya kawo Dzeko da Icardi zuwa Real Madrid domin ƙara kaifin kai hare-haren ƙungiyarsa saboda taimakawa ɗan wasa Karim Benzema. A nan kuma a hukumance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta tabbatar da siyan ɗan wasa Azzedine Ounahi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Angers. Ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Morocco ya taka rawar gani a gasar cin kofin duniya, kuma hakan ya ja hankalin ƙungiyoyi da dama daga yankin Turai domin ganin sun ɗauke shi. A ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta kammala ɗaukar ɗan wasan na tsakiya. A wani labari kuma an bayyana ɗan wasan gaban Barcelona Usman Dembele zai yi jinyar kusan makonni 3, kuma hakan zai sa ɗan wasan ya rasa damar buga wasan zagayen farko na gasar UEFA Europa League da ƙungiyar ta Barcelona za ta buga da Manchester United a ranar 16 ga watan Fabrairu, in ji jaridar COF.